أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan yaya za mu gina family ingantacce wanda zai tafi akan karantarwar Alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna magana akan abubuwan da suke hana a nemi auren mace, wanda in ba su gushe ba bai halatta mutum ya je ya auri mace ba. Su ne shine idda. Mun kawo ayoyi akan haka, mun kawo aya ta uku a karatun da ya gabata, shine wal mudallaqatu yatarabbasna, Bismillahir rahmanir rahim, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Yatarabbasna, muka yi bayani cewar abin da ake nufi da yatarabbasna shine ma'ana za su jira ba tare da sun yi aure ba har sai sun gama haida, wato sun samu tsarki guda uku. Ina fata an gane, wato tsarki ya ɗauke, haida ta zo, a samu wani tsarkin ya ɗauke, haida ta zo, a samu wani tsarki ya ɗauke, ko kuma mu ce haida ta zo a samu tsarki ɗaya kenan, haida ta biyu ta zo a ƙara samun tsarki biyu kenan, haida ta uku ta zo a ƙara samun tsarki a tsarki na uku kenan. To daga nan shine ya halatta mace ta yi aure. Daga nan kai ma namiji ya halatta ka je ka nemi aurenta, amma idan bata kammala wannan ba bai halatta ba. To a yau ayan mu ta ƙarshe, wadda dama mun ce za mu kawo ayoyi guda huɗu, ayan mu ta huɗu shine wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wa yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf wallahu azizun Hakim. Kaga Allah me yake cewa? Waɗanda suka mutu daga cikin ku, wato mata wanda suka mutu daga cikin ku, afuwan, maza waɗanda suka mutu daga cikin ku suka bar mata, to waɗannan mata ba za su yi aure ba, za su zauna ba za su yi aure ba har sai sun yi tsawon wata 4 da kwana 10. Ina fata an gane, wata 4 da kwana 10. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 ba tare da aure ba. Fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Idan ya zama ajalin iddarsu na wafati ya ƙare, to babu laifi akan ku ce za ku ce me yasa suka yi kwalliya suke neman su sake yin aure. Allah mabuwayi ne gwani ga hukunci. Don haka a nan gurin kaga idda dukkan kashin idda idan ta faru, to mutum ba zai nemi auren mace ba, ita ma bai halatta ta ce za ta yi aure ba tana cikinta. Sawa'un idda ce ta saki kamar yadda muka kawo ayoyin da suka gabata, ko kuma ayar da muka kawo ta yanzu idda na wafati, dukka in dai ta faru to babu aure har sai in an kammala. Na haka ta idda na wafati ita ma hukuncin ta ɗaya da idda na saki, cewa namiji bai halatta ya nemi aure ba. Ina fatan an fahimta. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.